Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji 'yan Najeriya sun yi kira ga shugaba Tinubu cewa ya tura fitaccen mutumin nan cikin dazuga domin yakar 'yan ta'adda. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. 'Yan Najeriya sun yi kira ga shugaba Tinubu kan cewa a tura fusataccen mutumin nan cikin dazuga domin yakar 'yan ta'addan Najeriya, tunda ya ce shi kadai zai iya karɓo ƙasashe da aka yi juyin mulki a yankin Afirka. Idan ba a manta ba, wannan fusataccen mutumin ya ce ƙungiyar ECOWAS ta tura shi zuwa ƙasashe da aka yi juyin mulki kamar su Burkina Faso, Mali, Niger a yankin Afirka, shi kadai zai je domin ya karar da sojoji da suka yi juyin mulki ya dawo da su Najeriya. Dama dai mutumin ya ce, ina kira ga ƙungiyar ECOWAS, ƙasashe da aka yi juyin mulki, cikin 'yan mintuna zan gama da sojoji da suka yi juyin mulki na dawo gida Najeriya, kamar yadda Dokubo Asari ya bayyana. Ya kara da cewa ni kadai zan gama da sojoji da suka yi juyin mulki na Burkina Faso, Mali, Niger. Ina roƙon shugaba Bola Ahmed Tinubu kada ya wahalar da kansa, zan je na gama da su cikin mintuna. Dokubo Asari ya ce zai lallasa gwamnatin mulkin sojoji a yankin Afirka idan aka ba shi dama. Tsohon shugaban ƙungiyar tsagerun Niger Delta, Dokubo Asari, ya sha albashin kasa-kasa da sojoji da suka yi juyin mulki. Dokubo Asari ya ce idan gwamnatin tarayyar Najeriya da ƙungiyar ECOWAS suka ba shi dama, za su ga yadda za a yi musu juyin mulki da dakarunsu, a cewarsa yadda mutane da ake buƙata domin yin gaba da gaba da su. Sai dai wasu na ganin cewa wannan sauƙi burusu ne kawai, domin a cewarsa faɗan shara ba ɗaya ne da na bakin ruwa ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.